Yanzu haka shekaru 25 da kafa ƙungiyar haɗin kan ƙasashen gabashin Afirka, shekaru 25 kenan bayan kafa ta, ƙungiyar yankin ta girma idan aka yi duba ga yawan mambobinta, amma kuma tana fama da matsalolin kare muradin ƙasa na ƙungiyar haɗin kan ƙasashen gabashin Afirka mai mambobi takwas, wadda a ranar 30 ga watan Nuwamba za ta cika shekaru 30. Ta samo asali ne tun a shekara ta 1967 a lokacin da Kenya da Uganda da Tanzania suka haɗa hannu wajen guda don kafa EAC. Manufar ita ce a haɓaka tattalin arziki da inganta kasuwancin yanki da ƙarfafa haɗin kai a tsakanin ƙasashen gabashin Afirka, a yayin da ƙawancen ya rushe a shekara ta 1977 saboda saɓani tsakanin mambobin ƙungiyar. Sake dawowar ƙawancen a shekara ta 1999 na da matuƙar muhimmanci a tarihin haɗin kai a nahiyar. Amma duk da wannan ci gaba da aka samu, bikin cika shekaru 25 ya zama kamar na kallon baya da kuma me aka aikata maimakon bikin murna. Batutuwa irin su cire haraji da ƙarancin kasuwanci a tsakanin su na ci gaba da addabar kawancen ƙasashen takwas da suka hada Jamhuriyar Demokradiyyar Congo da Burundi da Kenya da Rwanda da Sudan ta Kudu da ƙasar Uganda da Tanzania, saboda bukatun kowa na musamman na zuwa gaba da bukatun bai ɗaya. A wasu lokutan waɗannan matsaloli na zuwa ne daga ɓangaren 'yan kasuwa da ke da riko saboda kayayyakinsu da suke sayarwa da ba sa so a zo a yi gogayya da su daga sauran ƙasashe mambobin EAC, kamar yadda shugaban riko na ƙungiyar 'yan kasuwar gabashin Afirka Andrian Nijo ya faɗa wa manema labarai. Ya bayyana buƙatar da ke akwai ta ɓangare masu zaman kansu da rage tsadar gudanar da kasuwanci a yankin maimakon batun janye haraji. Ƙalubale ga kasuwanci. Wani rahoton EAC da aka fita shekara ta 2023 ya bayyana cewa tun shekara ta 2007 aka cire shingen biyan haraji, amma akalla akwai ɓangarori 10 da ake ci gaba da takaddama kansu. Waɗannan shingaye na haraji na nufin wasu ƙa'idoji na fito masu wahalarwa da ke nuna bambanci wajen aiwatar da doka. Nijar ya ɗora alhakin haka a kawunan su kan samar da yanayi mara kyau da kawo tsare-tsare marasa tasiri da rage jin daɗin kwastomomi da hana kasuwanci tsakanin mambobin ƙungiyar. Dokokin kan iya mara wa wani tasiri na ƙara ta'azzara lamarin, duk da cewa abubuwa irin batun janye haraji da jan kafa wajen warware al'amura da rashin gaskiya na ƙara hana ci gaba da bayyana haka. Da ke da hedikwata a garin Arusha na Tanzania, ita wannan ƙungiya babbar damuwar ta ita ce yadda haraji ke ci gaba da bayar da, inda aka mayar da wannan manufa zuwa shekarar 2031. Ƙungiyar kula da kuɗaɗe, ginshiƙi na uku na neman haɗakar ko haɗewar EAC, an sa ran kafa ta a shekara ta 2024, inda za ta samar da kuɗin bai ɗaya da samar da babban banki na yankin. Shirin kafa hukumar kuɗin ya haɗa da samar da tsarin dunkule manyan harkokin kuɗi da kafa hukumomi don tallafawa aiwatar da ƙa'idoji da haɗewar manufofi da tsare-tsare. Shugaban ƙungiyar na da fata mai kyau na cewar wannan shiri zai amfanar manufar samar da kuɗin bai ɗaya nan da shekarar 2021 2031 buri ne, amma zai iya tabbatuwa matuƙar dai ƙasashen mambobin sun yadda ya dace na cike burin dunkulewarsu waje guda. Daga cikin manyan sharuɗan samar da kuɗin bai ɗaya da ƙungiyar ta yi har da ƙarfafa haɗewar hada-hadar tattalin arziki, kamar tsayar da tashin farashin kayayyaki kan kashi 8 kawai, kawar da giɓin kuɗaɗe na kashi 3, da ƙayyade bashi da kashi 50 bisa ƙa'idodin yau. Shugaban ya ƙara da cewa yana kallon mafi yawan mambobin ƙungiyar da suna kan turba duk da ƙalubalen da ake fuskanta wajen cimma sharuɗan bashi da kuɗaɗen da ake samu idan aka kwatanta da giɓin kasafin kuɗi, wanda buƙatar muhimman ayyuka ke janyowa, tare da kashe kuɗaɗen don rage raɗaɗi da tasirin tattalin arziki. Wasu ƙarin matsalolin su ne nauyin biyan basussukan ƙasashen waje da kasuwancin duniya da ke fuskantar cikas. Dukkan manyan bankunan ƙasashen EAC sun amince da su sanya manufofin kudadensu daga na ajiye kuɗaɗen rara zuwa na tabbatar da darajar kuɗaɗen ta daga. Ya ce sun yi amfani ko kuma sun yi amanna cewa ƙarin wa'adi na bayar da damar kawar da waɗannan matsaloli. Ana buƙatar ƙoƙari mai ɗaurewa don gina tsare-tsaren hukumomi da dokoki don samar da kuɗin bai ɗaya.
Game da kasuwanci a tsakanin ƙasashen ƙungiyar ya ƙaru a cikin 'yan shekarun nan saboda tsare-tsaren sabbi da aka kawo irin su mahukuntan fito ko fito da bai ɗaya da matakan kasuwanci su ma na bai ɗaya da zuba jari wajen samar da kayan more rayuwa. Sai dai kuma duk da wannan matakan na ƙasa da yadda aka tsammata da kasuwancin da ake tsakaninsu yake bisa kashi 15 kawai. Kasuwanci tsakanin ƙasashen ya haɓaka da kashi 13.1 a shekara ta 2023, inda ya kai na dala Amurka biliyan 12 da miliyan 1,000. Domin haɓaka kasuwancin yankin, dole ne ƙasashen mambobin ƙungiyar su aiwatar da yarjejeniyar da aka kulla. Yanzu haka wasanni uku ne suka rage a sabon rukunin Champions League na ƙungiyoyi 36 da aka fara bugawa a bana, wanda ƙungiyoyi takwas ɗin farko za su samu tiketi kai tsaye na zagayen 'yan 16 waɗanda ba za su buga wasan neman gurbi ba. Amma ba kowace ƙungiya ba ce ke jin daɗin sabon tsarin wasannin ba, kamar yadda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ingila wato Manchester City da ke matsayi na 17 a wasanni biyar da aka yi. Idan kuma muka leƙa ƙasan jadawalin gasar, za mu tarar da ƙungiyar da ta ɗauki gasar ta zakarin nahiyar Turai wato Real Madrid da kuma Paris Saint-Germain, waɗanda ake ganin za su iya gaza kaiwa zagayen 'yan 16n. Da farko dai duka ƙungiyoyi 36 kowace na ƙoƙarin tsallakawa zagaye na gaba. Yanda sabon tsarin gasar ta bana yake shine ƙungiyoyi takwas na farko za su tsallaka zagaye na sili ɗaya kwale, yayin da za su jira ƙungiyoyi 16 su yi neman gurbin ci gaba da buga wasar da za a fafata zuwa matakin ƙungiyoyi 24. Waɗanda suke tsakanin 9 zuwa 16 za su fafata da waɗanda ke tsakanin 17 zuwa 24. Wasannin zai kasance kowace ƙungiya za ta kai wa takwararta ziyara har gida. Waɗanda suke daga mataki na 25 zuwa ƙasa su ne za su yi adaba da gasar kai tsaye, wanda kuma yanzu haka ba za a ba su damar buga gasar na mai daraja ta biyu ba wato Yopa. Idan muka leƙa hada-hada da cinikayyar 'yan wasa kuwa, ƙungiyoyin Saudi Pro League a kaka mai zuwa na mafarkin ɗauko ɗan wasan gaba na Masar mai taka leda a Liverpool wato Muhammad Salah mai shekaru 32. A nan ma dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da ke buga Premier League ta ware fam miliyan 50 domin shiga zawarcin ɗan wasan tsakiya na Portugal mai taka leda yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, Thomas Ajero mai shekaru 22. Haka zalika mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea Enzo Maresca ya musanya sanya ɗan wasan tsakiya na Faransa Christopher Nkunku a kasuwa, duk da cewa ɗan wasan mai shekaru 27 na da ƙayyadadden lokacin buga wasanni. Nijar ta ƙaddamar da sabuwar tashar samar da lantarki a Yamai. Tashar lantarki na ɗauke da manyan janareto tara waɗanda a halin yanzu suke samar da ƙarin megawatt 18 ga ƙasar. Kamfanin samar da wutar lantarki na Nijar Nigelec ya ƙara adadin wutar lantarki da yake samarwa daga megawatt zuwa 18. Kamfanin samar da wutar lantarki na Nijar Nigelec ya ƙara adadin wutar lantarkin da yake samarwa da megawatt 18 a ƙasar. Haka ya biyo bayan ƙaddamar da injinan samar da lantarki masu amfani da man diesel masu ƙarfin megawatt 22.5 da ƙasar Morocco ta baiwa Nijar kyauta. An kammala aikin samar da lantarkin ne a cikin watanni 4 maimakon watanni 18 waɗanda a baya aka ɗaukar wa aikin. Samun ƙarin lantarki a yanzu zai baiwa kamfanin lantarki na Nijar damar ƙara rarraba wutar yadda ya kamata, musamman a Yamai babban birnin ƙasar da kuma makwabtan jihohi. Sabuwar tashar lantarkin wadda ke a Yamai na ɗauke da manyan janareto tara waɗanda kowanne ke da ƙarfin megawatt 2.5. Ma'aikatar lantarkin Nijar da ta Morocco ne suka yi haɗin gwiwa domin tabbatar da cewa Nijar ɗin ta samu isasshen wutar lantarki. Ƙasar ta Nijar ta ƙara mayar da hankali wurin haɓaka lantarkin ƙasar tun bayan da Najeriya ta katsewa Nijar ɗin lantarki a kwanakin baya. A ɗaya daga cikin takunkumin da ƙungiyar ECOWAS ta saka wa ƙasar bayan sojoji sun yi juyin mulki. Ko a bara sai da Nijar ɗin ta ƙaddamar da wata babbar tashar sola wadda ke da fayafaye na sola fiye da 55,000 inda tashar ke ƙarfin samar da megawatt 30 na lantarki. Ma'aikatar makamashi ta Turkiyya ta bayyana cewa kamfanonin da ke jigilar mai ta bututun Baku Tbilisi Ceyhan sun mutunta matakin da Turkiyya ta ɗauka na ƙin yin kasuwanci da Isra'ila a baya-bayan nan. Ma'aikatar makamashi da albarkatu ta Turkiyya ta yi watsi da wasu zarge-zarge marasa tushe da ke cewa ana jigilar man fetur daga tashar ruwan sha ta Ceyhan zuwa Isra'ila. A wata sanarwa da ma'aikatar ta fita ranar Lahadi ta bayyana cewa babu jigilar da ake yi daga Isra'ila ko kuma da sunan Za a kai wa Isra'ila kaya. Kamfanin Botas International ne ke kula da bututun mai na Baku a ƙasar Turkiya, ƙarƙashin wata yarjejeniyar ƙasa da ƙasa tsakanin Azerbaijan da Georgia. Kamfanin ba shi da hurumi ko hannu a saye ko sayar da man, kamar yadda ma'aikatar ta jaddada. Kamfanin da ke jigilar mai ta bututun BTC don fitarwa zuwa kasuwannin duniya da tashar Haidar Aliyev sun mutunta matakan da Turkiyya ta ɗauka na ƙin yin kasuwanci da Isra'ila a baya-bayan nan. Ankara ta dakatar da duk wata harka ta kasuwanci da Isra'ila wanda ya kai na kimanin dala biliyan 9.5 a duk shekara sakamakon hare-haren da ƙasar ke kaiwa kan Gaza. Gwamnatin Turkiyya ta ɗauki matakin hana kamfanonin yin amfani da sunan Falastinu domin kaiwa Isra'ila kayayyaki. Kamfanonin za su iya nuna cewa Falastinawa za su kai kaya, amma daga ƙarshe su karkata zuwa kayan zuwa Isra'ila. Domin dakatar da wannan lamarin, sai Ankara ta fito da matakai uku na tantancewa. Na farko shine zama wajibi ga ma'aikatar tattalin arzikin Falastini ta amince da takardar da 'yan kasuwa suka bayar kan cewa suna son shigar da kayayyakin Turkiyya cikin ƙasar. Daga bisani sai ma'aikatar za ta aika da takardar da ta amince da ita ga ma'aikatar kasuwanci ta Turkiya. Bayan haka sai ƙungiyar masu fitar da kayayyaki ta Turkiya ta tabbatar da dakatar. Fadar shugaban Najeriya ta ce tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar yana ƙyashi tare da baƙin ciki da matsayin shugaba Bola Ahmed Tinubu, muƙamin da ɗan takarar jam'iyyar PDP na mukamin a shekara ta 2023 ta ce yake ta faman nema har sau shida amma bai yi nasara ba. Fadar shugaban ta soki Atiku ne saboda shawarar da ya bayar ta sauye-sauyen tattalin arziki da matakan yaƙi da cin hanci da rashawa a wani saƙon Twitter da ya sanya wa kwanan nan. Wani saƙo da ya fita daga fadar shugaban ƙasar wanda mai ba shugaban ƙasar shawara na musamman kan harkokin yaɗa labarai da dabaru Bayo Onanuga ya sanya wa hannu, ya ce tun bayan da Atiku ya sha kayi a zaɓen shekara ta 2023 a hannun Tinubu, ya fi mai da hankali kan zagon ƙasa ga shugaba Bola Ahmed Tinubu maimakon ya mai da hankali kan matsalolin jam'iyyarsa. Sanarwar ta ƙara da cewa maganganun da shawarwarin da Atiku yake bayarwa akan tattalin arziki sun nuna tsananin rashin fahimtarsa da ainihin halin da tattalin arzikin ƙasar ke ciki. Abinda sanarwar ta ce shine jagorancin shugaba Tinubu ke magancewa.